Wayannan su ne kaɗan daga abubuwan da malam ya zayyana wanda idan kana zaune a cikin jama'a ba a yin su, wato kaman wato ƙyas-ƙyas da ɗan yatsa, ko kuma ka kama wato hancinka kana wato murza shi ko cire tasono da kuma sauransu. Wayannan abubuwan wanda mutum yana yin su ne amma kuma wato bai san illarsu ba, ko kuma bai san yana shiga hakkin al'umma ba. Amma bari in kunna muku ku ji daga bakin shi. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu.
Ana zama a cikin mutane, akwai abubuwan da ake kiyayewa don suna zubar da mutunci, amma mutane da yawa ba sani ba. Na farko, yawan motsa, yawan wato balle dan yatsa, irin kas bas, ana zance da kai kana bas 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 bas, wannan aibu ne. Kaga duk ba mu sani ba yawanci. Kana zaune cikin mutane kana bas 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 bas, ko kuma ka riƙa hada yatsu haka, tashbikul asabi, shi ma duk wannan aibu ne. Haka malamai suka faɗa. Da wanda yake yawan sa hannunsa a hanci, bini bini ana zance yana da kwakulo haka, ana kallon ina in kai haka ka kwakulo hancin ka ta sono, ina za ka saka rigar ka, za ka goge ko a kafet ɗin mutane. Ba a son ana zama da mutane kana yawan saka hannu a hanci, aibu ne. Wai yanzu muna magana ne akan yan uwantaka da tsare mutunci. Haka malamai suka faɗa. Dan ba lokaci da sai in karanta muku da larabci, ai kuma kun ji larabcin na faɗa a cikin huɗu ba. Da haka kuskure ne wannan. Sannan kuma yawan tofar da yawo, bini bini ana magana ka to, ana zance bini bini ka tofar da yawo, haba malam, aibu ne gare ka, ka daina. In baka da lafiya ka nemi uzuri, ka ce jama'a ina yar mura, ka zo da dan tsummanka da hankicinka, in za ka yi tari sai ka juya haka kop kop kop. Amma kana cikin mutane ka ta kawo atishawa, ka jika mutum 15 anan, ka ta kawo ka da atishawa ka, haba malam, bai da kyau, kazanta ce da wulaƙanta kai. Haka hamma, bini bini ana hira, wallahi kana buɗe baki kana hamma, shi ma wannan aibu ne. Ku yi haƙuri, karatu ne. Yawanci mutane suna wannan amma ba su sani ba. In za ka yi hamma, manzo Allah ya ce wal yakzimhu mastata, ka riƙe hamma in ka zo. Annabi cewa in ta zo ka riƙe ta, ka riƙe ta. In za ka yi atishawa, sababbar rigar ka rufe, ko ma gefe. In za ka yi kaki, kar ka yi kakin a cikin mutane, ka sai ka ɗebe shi wai ka kai waje. A'a, haƙura da kakin, sai ka je wajen sai kai ka, sai ka zuba ka binne shi. Kuma ka daina yin kaki kana barin sa a fili, zaka cutar da kanka, cutar da wani, saboda ƙwayoyin cuta. Yanzu wani sai zo masallaci yana mura, ka sai fita da koriyar majina, sai ya zube maka ita a gefen takalminka. Kana zuwa sai ka ɗebe ta, da ka tafi sai ka kai ta ƙofar ɗaki, daga nan sai ka ji kai ma an kai ka mura, dan uwanka ne zuba maka. Ku daina irin wannan, bayi da kyau. Sannan kuma yawan waiwaye ana magana, kana zaune da mutane ka waiwaya, bini bini ana hira sai ka waiwaya, za a ce wannan lafiya kuwa? To ba a so kasratul iltifat inda alhadisi ma nas, yawan waiwaye. Da wani ba ce waiwaye adan tafiya ba, irin wannan waiwayen ake faɗa ba. Duk wanda yake zaune cikin mutane ya daina yawan waiwaye da sauransu. Sannan kuma ka daina ainihin wasa in kana gaban manyan mutane, kana gaban malami ko kana gaban sarki sai ke ta wasa, ka tsokaliwa ne, ka taɓa hularwa ne, ka zungurwa ne. Babban mutum kana zaune shi kana wasa, kana gaban sarki kana wasa, kana gaban babban malami kana wasa. In kai mai wasa ne kana da yawan wargi. Kuma kun san me, duk mai yawan yi wa mutane wasa rena shi ake. Dan wata wani jika dala ni ba na son wasan nan da Allah, kaga mutuncin ka ya zuba. To ba a san kasaratul muda'aba, musamman a gaban mutane. Sannan kuma duk wanda yake mu'amala da babban mutum ya daina yaɗa sirrinsa. Yanzu wani babba zai kira ka yana sirrinka, babban mai kuɗi, babban mai mulki, babban attajiri, babban malami, ya yarda da kai yana zama da kai, sai ya rinka gaya ma sirri. To kar ka rinka ɗiban sirrin manyan mutane kana yaɗa a titi. Duk lokacin da wani babba ya gaya maka magana ta asiri sai ya ji ta a waje, to shikenan mutuncin ka ya zuba.
Da fatan dai kun ji duk irin batu da kuma zantuka da shi malam ya faɗa. To sai dai mu ci Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya ba mu ikon wato bin wato shawararsa da kuma maganganunsa. Ƙwarai da gaske abubuwan nan da ake ana shiga haƙƙin jama'a. Sannan duk lokacin da kake so za ka ga hankalin mutane ya zo kanka. Amma kuma wato rashin tunani da kuma fahimta da kuma wato rashin sanin ilimin abin shi ke sa al'umma su ringa yin sa. To fatanmu Allah sa daga jin zantukan nan kowa zai gyara. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha tamu mai